إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلق أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما، خالدين فيها، حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Bayan jiya mun gabatar da ɗaurin aure ba ɗaya ba, ba biyu ba, kusan uku ko huɗu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa an yi asa'a, Allah ya ba su zurriya tayyiba saliha. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, gaskiya gurin na manya ne, kuma ban zo da niyyar yin karatu ba. Shi yasa hatta wa'annan littattafan babu nawa a ciki, sai na ji daɗi. Wayannan duk littattafai ne na Darul Hadith, wanda kuma littattafai ne na shehunan bid'a. Wato wannan ke nuna insha Allahu nan gaba lokuta kaɗan za a nemi bid'a a Ghana, a nan kuma sai a rasa, saboda Allah ya azurta mu da masu tona musu asiri. To a gurguje zan ɗan yi waɗansu bayanai ne taƙaitattu. So da yawa za ka ji mutane suna cewa ai Duk gaba ɗayanmu da mu da 'yan ɗariƙa, ai addininmu ɗaya, duk musulmai ne mu, kuma mun haɗu a la ilaha illallah, mun haɗu wai a Muhammadu Rasulullah. To gaskiya idan na ji mutum ya faɗa haka, nakan yi masa uzuri. Uzurin da nake masa shine bai san ainihin sharri da guba da take cikin wannan hanyar ba. Gani yake kawai tunda suna faɗi la ilaha illallah ne, to ai ba matsala. To amma bai san cewa la ilaha illallahunka kai Ahlus sunna, kai musulmi na ƙwarai, ta saba da tasu ba. Wannan insha Allah za mu bayyana a haka, za mu bayyana haka cikin wannan karatu. A wajen Ahlus sunna, a wajen musulmi, idan ya ce la ilaha illallah, kalma ce wacce ta ƙunshi rukuni guda biyu. Na farko akwai annafi, na biyu akwai al-isbat. Daga sanda kace la ilaha illallah, ka ce babu abin bauta wanda ya cancanta a bautata masa face Allah. Duk wani wanda kaga ana bautatawa, to bai cancanta a yi masa bauta ba, kuma ba Allah aka bautatawa ba. Daga nan ka duba cikin Jawahirul Ma'ani, Shehu Tijjani shi ya ce ko da gumaka aka bautatawa, ya ce Allah aka bautatawa. Inda ya zo yake bayanin wata aya cikin Alƙur'ani, ƙisar Annabi Musa. Allah maɗaukacin sarki yake gayawa Annabi Musa: "Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni."
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Na'am, kaga Allah Maɗaukaki ke gaya wa Annabi Musa, "Innani ana Allahu, lalle haƙiƙa tabbas ni ne Allah, la ilaha illa ana, babu abun bauta wanda ya cancanta a yi masa bauta in ba Allah ba." To daidai wannan ayar da Shehu Tijjani ya zo fassara wannan ayar, sai ya ce wa ƙala subhanahu wa ta'ala likalimihi Musa alayhi salatu wassalam, "Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni." Sai ce wal ilahu fil lugha huwa al ma'budu bil haqqi. Yace wa ma'ana qawlihi ta'ala la ilaha illa ana, ya ce ya'ani la ma'budu ghairi, wa in abada al awsana man abadaha fama abadu ghairi wala tawajjahu bil khudu'i wat tadhallul li ghairi, bal ana al ilahu al ma'budu fihi. Shehu Tijjani ya ce ma'anar wannan aya la ilaha illa ana a lugha, ya ce shine ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Sai ya ce ma'anarta a addinance, a shar'ance, sai ya ce ai Allah yana nufin wai la ma'abuda gairi, babu wani abun bauta wani na in ba ni ba, babu. Mai tambaya ya tambayi Shehu Tijani ko da wanda yake bautar gumaka yake bautatawa, sai ce wa in abadal ausana man abada, ko da masu bautar gumaka sun bautata wa gumaka, sai ce fa ma abadu gairi, ai ba su bautata wani na ba, gumaka fa suka bautata, ya ce ba wani Allah ba ne. Yace fa ma abadu ghairi, ya ce wala tawajjahu bil khudu'i wat tadhallul li ghairi, ya ce ba su fuskanci wani na da kaskantar da kai da kankan da kai ba. Sai ce kai bal anal ilahul ma'budu fihim, ya ce wai ni ne Allahn nan, ni ne wannan abun bautan nan da ke cikin su. Kaga ta nan ya fassara ma fassarar la ilaha illallah. La ilaha illallah ma'anarta shine komai Allah a wajen yan ɗariƙa. Kaga kai abin da kake cewa babu wani abun bauta in ba Allah ba, wannan kuma shi ake nufi da wahdatul wujudi. Shine ana aka samu wa'ansu ɗugaggu, zaka ji suna kowa Allah ne, Abdullahi mai Kano shi ma haka.
Wane ne dai daga can da suka gama sai suka ce wahadatul wujudi ne muke nufi. Eh, Allah Allah ne, Allah Allah ne. Duk da yake naqil kufri laysa bikafir, amma akwai kazanta ma ka maimaita. To kaga daga nan zaka fahimci kai ma'anar la ilaha illallah a wajenka daban, da ma'anar la ilaha illallah a wajensu daban. Idan ka je a cikin Fi Riyadit Tafsir, wanda bana tattare da shi, amma zan karanto wajen, zan faɗi shafi, in ka je baka gani ba ka sa kyamara ka ce ƙarya nake, ni kuma zan zo na sa kyamara na haska na nuna. A cikin Fi Riyadit Tafsir, cikin mujalladi na farko, shafi na 222, shafi na nawa? 222. Shehu Ibrahim ya fassara la ilaha illallah gurin mutane guda uku. Yace wa ma'ana la ilaha illallah inda al'amma, ya ce ma'anan la ilaha illallah a wajen gama gari, ni da kai da su, ba 'yan ɗariƙa ba. Yace la ma'budu bi haqqin siwallahi, shine babu abun bauta da gaskiya ko bisa cancanta in ba Allah ba. Sai ya ƙara cewa wa ma'ana la ilaha illallah wa indal muridina, ya ce ma'anan la ilaha illallah a wajen muridai, ya ce la maqsuda bi haqqin siwallahi. Yake cewa li'annahum qasadul adarata wa idza sadaqu fi annahum ma qasadu ghayra al-adarati. Sannan ya zo ya ce wa tauhidil wasilina, ya ce tauhidin wanda suka yi usuli, aka sa su aka ba su waɗansu abubuwa suka ja, shedanu suka zo suka yi musu wasa da hankali, suka yi tarbiyya. Yace ma'anan la ilaha illallah a wajensu, ya ce shine kaji mutum yana cewa la mawjuda bi haqqin siwallahi, ya ce hum yaquluna la illallah. Sannan ya ce qad alima kullu unasin mashrabahu. Yace ma'anan la ilaha illallah tawhidin waɗanda suka yi usuli, ɗan ɗariƙa kenan, cikakkun ɗan ɗariƙa wanda ake ce musu alkummalu. Waɗannan la ilaha illallah a wajensu shine ba komai sai Allah, babu wani abu samamme in ba Allah ba, babu sai Allah. A wannan lokacin ka iya tambaya ka ce to kai mai maganan nan kai waye? Suka ce ai babu kai, kai ɗin nan ba kai. Idan mutum ya ce shi Allah ne, to a wannan lokacin suka ce ba shi yake magana ba, suka ce Allah ne yake magana a harshensa. Kaga wannan da zai yi zagi a wannan lokacin, suka ce to Allah ne ya yi, duk abin da ya faɗi Allah ne yake faɗi. Wannan magana an ka duba cikin wannan littafin Jawahirul Rasail gashi na Shehu Ibrahim, cikin juz'i na 2, idan ka duba cikin shafi na 60 daidai, gashi nan ya kawo wani baiti, ya ce falam yabqa illa Allah la shay'a ghayruhu fama thamma mawsulun wa ma thamma ba'inun. Yace aidan laha kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah. Yace walakin li hadhihi alkalimati qishrun wa lubbun wa la lubb lubbin. Yace alqishru tauhid al'ammati. Yace kalmar la ilaha illa Allah tana da dan bawo kamar gyada, kaga ai akwai bawanta. Yace tana da dan ciki, dan cikin ma yana da dan ciki, tana da ƙwaya, ƙwayan ma tana da ƙwaya a ciki. Yace alqishru shi bawon na la ilaha illallah, ya ce tauhidul ammati shine tauhidin gama gari ni da kai. Sai ya ce la ilaha illallah, ya ce jaa fil qur'ani la ilaha illa huwa wa hadha fi haqqi man ghaba an Allah tabaaraka wa ta'ala li'anna Allah ta'ala laysa bighaibin bal al-ghaibu anta faqat. Ya ci gaba ya ce wa idza dawama as-sayra wa qasada Allah tabaaraka wa ta'ala yasiru ila maqam al-huduri ma'a Allah fa yukhatibuhu kama yukhatibu fi salati iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yace yasiru ila maqami la ilaha illa anta wa hadha aidan warada fil qur'ani la ilaha illa anta. Yace wa idza wasala as-sayra, mahallin shari ya ce in me shi ya ci gaba da tafiya hatta faniya fi zati, har ya ƙare cikin zatin Allah. Yace la yajidu dhikra, bu zai samu zikiri ba illa la ilaha illa ana.
Face la ilaha illa ana. Yace la ilaha illa ana aidan warada fil qur'ani. Yace shi ma la ilaha illa ana nan ya zo a cikin alqur'ani. Yace wal insanu gharibun alaihi. Yace shi mutum bakon abu ne gare shi an yasma'a akahu yaqulu la ilaha illa ana, yaji dan uwansa yana la ilaha illa ana. Yace yazunnu anna hadal insana yad'i al-uluhiyyata li nafsihi, zai da cewa shi wannan mutumin da'awar allantaka yake wa kansa. Sai ce inna ma nataqal aqu ala lisanihi faqat, wai kadai Allah ne yayi magana akan harshen mutum. In ka ji mutum yana cewa shi Allah ne, wai ba shi ke magana ba, Allah ne yake yin magana. To ni na rasa fasu da suka ce zancen Allah babu sauti, to na rasa inda za a ji sautin ƙato a ce wai sautin Allah. Ya ci gaba da bayani sai ya ce li anna hadal insana, ya ce yazunna anna hadal insana yad'i al-uluhiyyata li nafsihi inna ma nataqa al-haqqu ala lisanihi faqat. Yace wa huwa yasma'u an-nutqa, shi wanda yake cewa shi Allah ne, shi ma magana yake ji, kama tasma'uhu minhu, kamar yadda kake jin maganar daga shi, shi ma haka yake jin ta. Yace wa laysa huwa al-mutakallim, ba shi yake magana ba. A wala mu in kace Allah ne, kai ne kake magana. Kana cewa kai Allah ne, kai ka faɗi. Ba yanda za a ce wai ka ce Allah ne kai, sa'an ce wai Allah ne yayi magana wai a harshen ka. Yace wa laysa huwa al-mutakallim. Shehu Ibrahim ya ce wanda ya ce shi Allah ne ba shi ke magana ba. Yace wallahu al-mutakallimu li Musa bi lisani shajarati, wai Allah ne yayi magana da Annabi Musa da harshen bishiya, innani ana Allah. Kaji fa, wai bishiya ce wai tace ita ce Allah. Sai yake cewa in kana yaqdiru an yantiqa bi lisani shajarati taqulu la ilaha illa ana. Yace in har Allah yana da iko yayi magana da harshen bishiya ta ce ita ce Allah, ya ce fa huwa qadirun ala an yantiqa bi lisani adamiyyin annani ana Allah. Wai Allah yana da iko yayi magana da harshen mutum, mutum ya ce shi Allah ne. To yanzu da Allah, ina ne Allah ya ce yayi magana bishiya ce ta ce innani ana Allah? Dan Allah ina wajen? Da Allah arama, ko ka san wannan aya cikin Alkur'ani? Babu ita ko? Bishiya wai tace ita ce Allah. Da Allah ka san ayar? Babu ayar, babu ayar cikin Alkur'ani. To kaga wannan shi ake cewa alqiyasu ma alfariq. Ba yanda za a yi ba a samu asulu ba sa'an nan a tabbatar da farko. Mu ba mu ma yadda ba cewa bishiya ce ta ce ita Allah ce. Allah ne ya gaya wa Annabi Musa lallai shi ne Allah. To sai Shehu Ibrahim ya ce a'a, wai Allah ne ya yi magana amma a harshen bishiya. Tsaya in ba ku misali. Yanzu kamar a misali ni ne nake yin magana ko, amma ta sifikan nan nake magana ko, me ke isan muku da sauti na? Sifika ko? To wai haka Allah yake da bawa. Allah shi ya yi amfani da bawan ne sai yanzu yake magana, shi bawan kamar shi ne a matsayin sifika. Don haka Allah ya yi amfani ne da shi gurin yin magana. Kaga wannan kafirci ne, ba musulunci ba ne. Shi yasa to wannan la ilaha illallahu su kenan. Kuma suka ce ba a samunta sai a yayin da aka yi wusuli, sai a yayin da aka yi fana'i ake samunta. Wallahi in ka duba cikin Asirul Akbar, Shehu Ibrahim ya ringa kawo ayoyi yana murɗe musu wuya, yana bankara su ta ƙarfi, yana nuna cewa suna tabbatar da komai Allah ne. Daga cikin ayoyin da yake kawowa, wa qul jaa al haqq.
وقل جاء الحق وزهق الباطل.
Innal batila.
إن الباطل كان زهوقا.
Anan Shehu Ibrahim ya fassara al haqq shine Allah ya zo, al batil shine bawa. Yayin da bawa yayi fana'i ya ƙare a Allah, ya ce ja al haqq, Allah sai ya zo. Shi yasa in yayi magana Allah ne yayi wannan maganar, saboda Allah ya zo. Haka ya kawo wannan ayar, kullu shay'in halikun illa wajha.
كل شيء هالك إلا وجهه.
Wai ya ce wannan tana magana ne akan fana'i.
Kullu shay'in halikun illa waja. Yanzu kawai Allah ne ya saura. Yanzu ba kowa a yayin fana'i fa. Yace ba kowa. Da haka in ka ji mai shi ya ce shi Allah ne, to ba shi ya ce shi Allah ba ne. Wai Allah ne ya yi magana a harshensa. Da Allah wannan musulunci ne ko kafirci? To da Allah kai yanzu yaya zaka ce aqidar mu ne da wayannan? Yaya zaka ce addinin mu ne da su dan Allah? Haka in ka ƙara dubawa ya kawo wani hadisi, har yanzu ni dai shi yasa ina jin suke ce min likitan mahaukata. To la cikin mahaukatan nawa har yanzu duniyar ɗariƙa ta kasa ingantar min da wannan hadisin, ta kasa nuna min asalinsa. Kuma Shehu Ibrahim ya kawo shi a cikin Kashiful Ilbasi an Faidatul Khatimi Abul Abbasi, ya kawo shi a cikin Asirul Akbar, ya maimaita shi wajen gurare huɗu a ciki. To haka ma a cikin faslun fi jazbiha wal jazbu huwa al wusul wal fana'u wal fathu, a cikin Asirul Akbar da ya gama murɗewa ayoyin nan wuya sai ya ce wa fil hadisil qudsi la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawafilin hatta uhibbahu fa iza ahabbtuhu kuntuhu. Kai da kaji da Allah, kai ka san dai ina ɗan yara da Allah islamiyya, fa iza ahabbtuhu kuntuhu ake biya muku, kaga ba kuntuhu ba ne. Fa iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yubtishu biha. An gane haka, wa rijlahu allati yamshi biha. Sannan a cikin hadisin kuma ya nuna akwai Allah akwai wani Allah, saboda ya ce wala in sa'alani la'utiyannahu, kaga akwai as-sa'il akwai al-mas'ul. Yace wala in ista'adani, ya ce la'u'izannahu. Kaga hadisin shi karan kansa ya tabbatar da akwai Allah akwai wani Allah, akwai wanda ake roƙo, akwai wanda yake yin roƙon. Amma Shehu Ibrahim sai ya shafe nan, sai ya ce ai kawai Allah ta yi fa'iza ahabbtuhu kuntuhu, wai idan na so shi sai na zama shi, wai Allah ya zama bawa. Fa'iza ahabbtuhu kuntuhu, wai in Allah ya so bawa sai ya zama shi. Shi yasa zaka ji a irin waƙen nan, na tabbata irin kafircin nan bai zo nan ba dai ko, zaka ji wani yana sai ya sha ta yi masa karo sai ya yana ka zama shi ya zama kai, wai manzon Allah ya zama Allah. A da Allah a musulunci da Allah da manzon Allah abu ɗaya ne, abu biyu ne. Akwai al-khaliqu akwai al-makhluq ko akwai al-abidu akwai al-ma'budu. Allah shine al-ma'budu wanda ake wa bauta, amma ana bautata manzon Allah ko da yake akwai wani jahili kai, shi yasa fa wallahi kuna wahal da mu, kuna wahal da mu. Akwai wani jahili da ya ce a ai manzon Allah ma ai muna bautata masa, wai idan mun yi salati wa muke wa salati? Salati ba bauta ba ne, kaji dubgagge. Eh, shi yasa in kai wa annabi salati ka bautata wa annabi kenan. Wallahi ni na rasa a wani addini suke karatu ne, dan dai a musulunci ba za ka ga irin wannan kafirce kafircen ba. To kaga daga nan za ka gane cewa la ilaha illallah ka daban tasu daban. Ita la ilaha illallah su a lokacin tauhidi ake tabbatar da ita. Kuma so da yawa sukan ce ai ita wannan ɗariƙa ba komai ba ce, istighfari ne, salatin annabi ne, hailala ne. Abu uku shine ɗariƙa, haka dai suka ce. To kafin mu zo akan salatin ma, kafin mu zo akan salatin, yanzu kaga sun ce abu uku ne ko? To Shehu Ibrahim a cikin wannan littafin Jawahirur Rasail ya ce wa iyyakum wa ifsha'a sirri li ghairi ahlihi, ya ce fal wajibu katmul asrari wa iz'aru shari'atin nabi al-mukhtari, ya ce la yaktumu sirra illa kullu dhi siqatin fa sirru inda khiyarin nas.
Yake cewa wa iyyakum wa ifsha'a sirri, ya ce ahir dan buɗo min da Allah shafi na 43. Yace wa iyyakum wa ifsha'a sirri, ya ce ahir na hane ku ku ringa bayyana sirri, ahir ku daina bayyana sirri. Yace fal wajibu, abin da yake wajibi, ya ce katumul asrari. Allah ka gani, kai dai ka san mahaddacin alqur'ani ba zai ce ya gani ba kuma bai gani ba. Shehu ya ce to wa iyyakum wa ifsha'a sirri li ghairi ahlihi. Yace ahir ina hana ku bayyana sirri li ghairi ahlihi, ga waɗanda suke ba ahalinsa ba. Shi yasa in kai ba dan ɗariƙa ba ne to ba sa gaya ma wannan sirrin. Yace fal wajibu katumul asrari, abin da yake wajibi shine ɓoye sirrika. Wa iz'aru shari'atin nabiyil mukhtari, da bayyana shari'ar annabi Muhammadu. Kaga ya ce a ɓoye ai wani abu ko. To yanzu da Allah dan ka raina mana hankali, ta ya zaka zo ka ce ai ɗariƙan nan istighfari ne, salatin annabi ne, hailara ne, ka ce shi kaɗai shine ɗariƙa? Sai mu ce a'a, ba shi kaɗai ba ne. Me kace a ɓoye ana? Sai ka kawo shi, sai mu haɗa, sai mu ce to hadda shi shi ake haɗawa ya zama ɗariƙa. Amma ba ka ce kada a bayyana wani abu ba, a ɓoye, sa'annan ka zo ka bayyana wani abu ka ce wannan kaɗai da ka bayyana kawai shi shi kaɗai ne ɗariƙa, sai mu ce a'a. Amma malam wani fa ya ce sirrin nan shi ne komai Allah, ɗan ɗariƙa. Yau ake gaya mun aka ce ya ciji yatsa, ya yi da na sani ga abin da ya faɗi. Wallahi ya ce wannan sirrin nan shine komai Allah. Tsaya ku ji, ɗan ɗariƙa ne kuma yana da matsayin dattora a cikin ɗariƙan ma a lugha, amma ba a addini ba. A lugha ba a addini ba. Yawa ka san sai mu ringa bambancewa. Dan wani idan aka ce prof na Abuja sai ya ci cewa wani professor ne na addini, professor ne na yare, eh na yare. Dan haka kana ji da kai da shi duk ɗaya ne. Eh, shi yasa kada wai ya ruɗe ka a ce a ai yayi doctora, amma tsaya ya gaya mana. Wallahi yau ake gaya ma aka ce yayi da na sani, yayi da na sanin tona asiri. Wai aka ce wai da Allah wai mu daina sawa. Wallahi aka kiran ɗaya daga cikin abokaina, malami na, kuma aka ce da Allah wannan bidiyon nasa mu daina dannawa, wai yayi tanazuli, wai ya janye. Ai muka ce a'a, in ya janye sai ya fito ya ga a duniya. Ai a duniya ya faɗi ko yawa, da haka mu ma za mu ta sawa mu ta dannawa. Kaga wannan sirrin da Shehu Ibrahim ya ce a ɓoye, to shi wannan ya ce aqida komai Allah ne. Tsaya ku ji ya faɗi da kansa.
Wanda misalin da wasu ne da yawa ba su akwai da yawa da suke aƙidan cewa komai Allah ne.
Kun ji ko?
Amma suna kallon abin sirrin Allah ne ba a gaya musu. Idan suka zauna a ɗaki da wanda ya yarda da su zai gaya musu. Ma'ana in na zauna a ɗaki da wanda ya yarda da ni zai gaya mun cewa tabbas ba komai Allah ne. To idan na zo yanzu a Najeriya na ce malama na aƙidar sa komai Allah ne, alhali na san zai faɗa a cikin jama'a. Ni ma da ya yarda da ni ya gaya mun, da Allah ba ci amanarsa ba. Akwai su da yawa, ni na san su kuma duk mai saurara ya san ɗan ɗariƙar da suke wannan aƙida amma su yarda a gaya mana.
Yawwa, kun ji ya faɗi ko? Kuma ɗan gida ne, wa shahida sha'idun min ahliha kenan. To kaga dai a nan Shehu Ibrahim ya ce dama a daina bayyanawa. Shi wannan ya ce sirrin nan da Shehu Ibrahim ya faɗi shine komai Allah. Dan Allah komai Allah musulunci ne? Dan Allah komai Allah musulunci ne? Da Allah aramma waɗanda suka ce Annabi Isa Allah ne, Allah me ya ce musu da Allah? Laqad kafara allazina qalu inna Allah huwal masih.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah. Allahu akbar. Kaji Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allah huwal masih ibn maryam. Yanzu da Allah, da wanda ya ce komai Allah ne, da wanda ya zaɓi abu ɗaya ya ce shi Allah ne, da Allah waye yafi kafirci? Dan da Allah waye yafi kafirci? Wanda ya ce komai ko?
Shi yafi kafirci. Dan shi wannan sai da ya ware. Ɗayan ma da ya ware a zatansa a haukansa annabi ya ware. To amma wannan fa kana ji komai akwai kashi ko akwai kashi a ciki. Shi yasa wani daga cikin shehunan muridin ya masa tambaya shiga ciki. Kaga ba yanda za a aikace wannan aqida ta musulunci ce. Aqida ce ta kafirci. To kaga dai Shehu Ibrahim ke cewa wa iyyakum wa ifsha'a sirri li ghairi ahlihi. Yace ahir ku daina bayyana sirri ga waɗanda ba ma abocinsa ba. Yace fal wajibu, abin da yake wajibi, katmul asrari, ko sirrika. Sai ya ce wa iz'aru shari'atin nabiyil muhtari, da kuma bayyana shari'ar Annabi Muhammad. Kaga wannan zaka gane sirrin nan ba shari'ar manzon Allah ba ne. Shi kuma Allah ya sanya manzon Allah ne akan shari'a ko ya ce summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
To kaga Allah ce summa ja'alnaka ala shari'atin ko ala haqiqatin ya ce da Allah. Eh, akwai wannan aya cikin Alqur'ani ala haqiqatin. To kaga duk dan haqiqa ba manzon Allah yake bi ba. Shi manzon Allah akan haqiqa. To Shehu Ibrahim ya ce wa iz'aru shari'atin nabiyyi al-mukhtari, sai ya ce la yaktumu sirra, ai ba kowa ke ɓoye sirri ba illa kullu dhi siqatin, face dukkanin wani ma'abocin aminci. Yace fa sirru, shi sirri inda khiyarin nasi, a wajen zababbun mutane maktumun, abun boyewa ne. Kaga dai dan dariƙa ne ya ce sirrin nan shine me komai Allah. Haka to zaka ga cikin Jawahirul Ma'ani, aran ma a buɗe min Jawahirul Ma'ani gashi a nan a cikin muqaddima, amma wannan na ga ba irin nawa ba ne, ban san a kowane fe, amma a nawa a peji na 13 ne. Eh, za a samu wannan magana, amma na ga ba uwa irin peji ɗaya ba ne. Amma idan ma ba a gani ba to ba wannan ba ne, dan a cikin muqaddima ne. Kaga wannan kuma farkon muqaddiman ne ma, amma zan iya ganin wajen, amma zan karanto a rama in na karanto in ba mu ga wajen ba ka gaya musu gaskiya. Abinda aka ce shine abinda Shehu yake cewa, mun gane abinda Shehu yake cewa, ya ce wa kana al-Junaidu yaqulu kaseeran lishibli la tubsha sirra Allah bainal mahjubina. Yace wai al-Imam al-Junaidu da yawa yakan ce wa Shibli kakka bayyana sirrin Allah tsakanin mahajubai. Ka san waye mahajubi? Mu kenan, mu ne mahajubai, saboda mu ba mu ga komai Allah ba. Shi arifi shine yake ganin komai Allah ne. Shi yasa a cikin Jawahirul Ma'ani ya ce anna ma'asharal arifina nara kulla shay'in huwa Allah. Yace mu taron arifai muna ganin komai Allah ne. Da Allah wanda yake ganin komai Allah, da Allah musulmi ne ko kafiri? To kaga ba yanda za a ce wa'annan abubuwan a ce wai mu ma a a'a, mu wannan ba musuluncin mu ba ne. To kaga daga ciki yake cewa wai Imamu Shibli yana cewa a'a, Imamul Junaidu wai fa yana cewa da Imamu Shibli wai kakka bayyana sirrin Allah tsakanin mahajubai. Bayan wannan kuma yake cewa wala yanbaghi li faqirin qira'atu kutubi at-tauhid al-khas illa bayna al-musaddiqin li ahli at-tariqi wal musallimin lahu. Yake cewa wai bai kamata ga fakiri ba ya ringa karanta littattafai na tauhidi keɓantacce wai illa bainal musaddiqina li ahli tariqi. An gane, wai sai tsakankanin masu gazgata 'yan ɗariƙa, wanda in ka ce komai Allah ne, yawwa daga nan za a samu, yawwa na hango daga nan za a samu wajen. Ku yi haƙuri, ai sai mun nuna muku ina ne, ba nan ba, akwai wani waje da na gani sai na gane cewa daga nan za a samu magana. Yawwa, a Eh, gaskiya ne, amma daga nan za mu fara. Kaga ai mun karanta nan. Za mu gani. Kaga nan? La yanbaghi li faqirin. Da Allah kaga wajen aran ma. Aran ma, da Allah ka faɗi gaskiya. Kaga wajen? To kaji ya gani. Da Allah kun gani da ganin aran ma? Kun shaida. To ya ce la yanbaghi li faqirin qira'atu kutubi at-tauhid al-khas. Yace baya kamata ga faƙiri karanta littattafan tauhidi keɓantacce. Kaji ashe tauhidin sa daban, namu daban. Su ga nasu ba a kan da Allah yanzu nan in zan karanta tauhidin manzon Allah sai na buya. Da Allah sai na buya, sai na shiga daki, sai na ware ku. Da Allah ahli sunna mu muna ɓoye wani abu game da aqidan mu? Ba ma ɓoyewa. Littattafan mu ma muke karantarwa a makaranta. Ko? Shi yasa zaka ji in ka sami yaro ya sha tauhidi, in ka ce aina Allah, sai ce fis sama. Yawa, to an koya mu ba ma ɓoye aqidan mu. Amma wayannan mutanen gaggu ne fa. Wallahi akwai wani wanda ya taba zuwa, wai zai bani hujjar a ma'anar komai Allah. Shi bai san ashe mun kan faɗa masa aqida wai tun yana yaro bai sani ba. Sai ce ai mu abin da muke nufi idan mun ce komai Allah ne, ai muna nufin komai halittar Allah ne, ai alamomi ne. Sai ya ce ai malamanmu suna gaya mana bi ayi shay'in ta'rifu rabbaka, a'rifu rabbi bi alamatin kasiratin min hal-layl wan nahar. Sai na ce masa malaman ku suka koyar da kai wannan? Yace ƙwarai ko, tun muna yara. Ai nace ka sha aqidan Muhammad bin Abdul Wahhab baka sani ba ashe. Littafin Muhammad bin Abdul Wahhab saboda shi ake ce mana ƴan Wahabiyawa fa. Wai amma da shi ya zo ya bani hujja. Ana ce mun gwagwada ma aqida baka sani ba. Wallahi kuma akwai wani masallaci, wallahi aqsamtu bi rabbil ka'aba. Wala babban masallaci na Lagos, na taba zuwa wucewa na ji suna karanta muqarrarut tauhid na shugaban ƴan wahabiyawa, kuma kullun zagin mu suke. Wallahi da na ji da zan yi wa'azi a sifika in ce to littafin mu kuke karantawa, sai na ce yanzu ina faɗi za su daina karanta, gwara in ba su. Kaga wato mu koyar da kai, ka koyar da yaranka, kuma ka zage mu. Wallahi ina jin su nace ka ji dubgagu ba su ma san wannan ma yayi ma littafin ba. Wallahi littafin mu ne. Suna koyawa man rabbuka, rabbi Allahu alladhi khalaqani wa rabbani wa rabb jami'an nasi bi ni'amihi. Wallahi suna ta karantawa yara saboda su ba su da irin wannan. Su tauhidin su shine kai ka zama Allah, kowa Allah. Ka san Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani ya ce kai law kushifa an haqiqatil waliyyi la ubida. Yace da za a yaye haƙiƙanin tauhidi ai masa wannan waliyi, afwan, law kushifa an haqiqatil waliyyi la ubida. Yace da za a yi wa waliyi tsirara to da bautata masa za a yi. Da za a tube a yaye shi waliyin, da za a bautata masa. Sai ya ce li'annahu yansalikhu min sifati jami'il bashariyati wa yatahalla bil akhlaqi ilahiyyati zahiran wa batina. Sai ya ce saboda shi waliyi gaba ɗaya tube shi ake daga dukkanin wani siffa ta mutum. Kai a wani wajen da ya ce law kushifa an haqiqatil waliyi la ubida, sai ya ce li'anna awsafahu min awsafi ilahihi wa nu'utahu min nu'utihi. Wai saboda shi walihi siffarsa siffar Allah. Da Allah wannan haka yake da Allah, akwai wanda yake siffantuwa da siffar Allah dan Allah? Babu. Allah ce laysa kamithlihi shay'un.
ليس كمثله شيء.
Wa huwa samiul basir.
السميع البصير.
Allah ce qul huwallahu.
قل هو الله أحد.
Na'am.
الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Allah ce hal ta'lamu lahu samiyya.
هل تعلم له سميا؟
Kaji. Amma wallahi Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani ka sa abin da ya ce?
Yace shi walihi Shehu Tijjani ne yana yin wata addu'a, yana yin wata addu'a cewa wai Allahumma alhiqini bi nasabihi, zai yi mata sharhi kuma. Sai ya ce ma'anahu kaunuhu khalifatan anillahi fi jami'il mamlakatil ilahiyyati wa bila shudud. Sai ya ce muttasifan bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi hatta ka annahu ainuhu. Yace wai ma'anan wannan addu'ar Allahumma alhiqini bi nasabihi, ya ce ma'anahu, ma'anarsa shine kaunuhu khalifatan anillahi, kasancewarsa halifan Allah fi jami'il mamlakatil ilahiyyati wa bila shururi, cikin dukkanin mulkin Allah shi halifan Allah ne. Kutubi kenan. Eh, kutubi sarkin aiki. Ka san an ce fa wai ruhin mu gaba ɗaya shine kutubi. Da kutubi zai bar mu gaba ɗaya, to da kafin a kifta ido da duk an rasa mu, inji Shehu Tijjani. Yace saboda shi kutubi shine ruhul wujudi, eh, ruhi na halitta duka. Shi yasa Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani ya ce wa bihi sajada sajidu wa bihi sabbaha musabbihu wa bihi abadal abidu. Yace shi kutubi da ka gani, duk wani mai motsi, duk wani mai ibada, to da kutubi ne, kutubi ne sinadarinsa, da shi ne yake yi. Shi yasa nan na ji ina wani wanda yake fitowa nan ya ce ai Ka'aba ta tsage, Shehu Ibrahim ya shiga ciki. Yace yana da cikin karamomin Shehu, wai yana daga cikin karamomin Shehu. Yace a nuna masa inda wai transformer din yake, kawai sai aka nuna masa. Wai ka san wani abu kuma, wallahi ya fi su gaskiya. Da suka ga cewa rusa ɗariƙar yake, sai suka yi kiransa ta ƙasa. An ce har Prof Ibrahim Makari shi yake faɗi, Prof ma ya yi kiransa. Ku tambaye su dalili. Sai ni ya ce to mu'awwali na ne ya gaya min. Ya ce kamar yadda su ma mu'awwalinsu yake gaya musu. Nan ka san akwai waridi fa. Eh, shi waridi in ya matsa ka suka ce kamar jin kashi ne, sai ka fesar. Eh, in ya zo ma ko zagin Allah ne sai ka zagi Allah. Wai waridi ne yake zuwa, in ya zo kawai sai ka ji mutum ya faɗi. To dan kaga aka dai fito yana faɗin ƙarya. Shi yasa to da ya zo mahallin shayi sai ya ce sanda Shehu Ibrahim ya mutu, sai ya ce a shari'a. Idan a hakika Shehu Ibrahim baya mutuwa, saboda Shehu Ibrahim a hakika kutubi ne. Eh, kutubi ne, saboda in ya mutu to Allah ya daina ba mu komai a aqidar su. Haka Shehu Tijjani ya faɗi cikin Jawahirul Ma'ani, ya ce wa haqiqatul qutbaniyyati, ya ce hiya al-khilafatul uzma an al-haqqi mutlaqan fi jami'il wujud jumlatan wa tafsilan. Yace ina ma kana ar-rabbu ilahan kana huwa khalifatan fi tasrif al-hukmi wa tanfidhihi. Kai da ya zo ya ce kai fala yasilu ila al-khalqi shay'un ka'inan ma kana illa bi hukmi al-qutb wa tanfidhihi. Yace duk abin da zai kai zuwa ga halitta sai kutubi yayi signing. Ka samu mota sai wani yayi signing sannan za ta zo gare ka. Duk abin da yake kaiwa. To da ya zo sai ya ce sanda Shehu Ibrahim ya mutu, sai ya ce a shari'a. Ka san abin da yasa ya ce a shari'a? Saboda a hakika Shehu baya mutuwa. Ai idan Shehu ya mutu a hakika to duk duniyar ta rubuce, saboda shi din kutubi ne. Sai ya ce Shehu aka zo aka yi haka aka sa Shehu a rami. Ai ya ce wayanda suka binne Shehu sai suka ga Shehu ya mutu an sa shi a rami, kuma da Shehu ake binne ƙasa, ake tona ƙasa, ake zubawa Shehu ƙasa. Eh, ya ce Shehu kenan. To wala wannan shine cikakken ɗan dariƙa. Shi yasa zaka ji suna a ringa ɓoyewa. Kaga dai a nan sun ce la yanbaghi li faqirin qira'atu kutubit tauhid al-khas. Baya kamata ga wani fakiri ya ringa karanta littattafai na tauhidi keɓantattu, keɓantacce ce illa bainal musaddiqina da ahli tariqi wal musallimina lahu, sai a kusa da ko a gaban wanda ko a tsakankanin wanda ke gazgata ɗan ɗariƙa.
Ba wai a wajen munkirai ba, wanda in ka ce fa kai fa Allah ne, ni ma Allah ne, zai ce ƙwarai kuwa, ai na san ka kai arifi ne. Eh to a wajen nan ake yi, amma wanda zaka ce kowa Allah ne, Ahlus sunna, nan ka ji kamar kai masa allura ya taso zai buge ka saboda kishin Allah. Eh, sama da ƙasa fa, ƙasa ta kusa ta tsage ta kekkece ta diddige saboda an ce Allah yana da ɗa. Amma ga wani da shi ce ake ma kowa Allah ne. Akwai wani da na tarfa shi, wai zai mun bayanin komai Allah, sai ya ce a misali, ya ce a misali, ya ce kamar akuya ce, ya ce kafin ta samu ciki, sai ce ai ita kaɗai ce ko? Na ce ƙwarai ko ita kaɗai ce. Sai ce to sai ta samu ciki, da ta samu ciki sai ta haihu. Sai ya tambaye ni, ya ce ɗan nan daga ina ya fito? Sai na ce daga cikin cikinta. Sai ce yanzu sun zama nawa kenan? Sun zama biyu. Ya ce amma da asalin su nawa ne? Sai na ce ɗaya. Sai ce to yanzu da za a ce ɗan cikin nan ya koma inda ya fito, akuya nawa za a samu? Sai na ce akuya ɗaya. Sai ce to ai mu ɗin nan da ka gan mu daga cikin zatin Allah muka fito. Eh, suka ƙirƙiro hadisin ƙarya, suka yi wa manzon Allah ƙarya. Wai lokacin da Allah zai ambaci Annabi Muhammad, wai inna Allah ta'ala qabada qabdatan min nurihi fa qala laha kuni Muhammadan. Wai Allah da zai halicci Annabi Muhammad, kamar suna dan wala akwai raina Allah. Wai sai Allah ya damƙi wani ɗan damƙe daga haskensa, da ya damƙa daga cikin haskensa sai ya ce kasance Annabi Muhammad. Kaga sun ce daga cikin hasken Allah. Suka ce wai an tambayi Jabir wai me Allah ya fara halitta? Manzon Allah wai ya tambayi wannan, kai Jabir ya tambayi manzon Allah cewa ya Rasulullah, menene farkon abin da Allah ya fara halitta? Sai ce hasken annabinka. To wai daga hasken manzon Allah ne aka yi ma aka yi sama da ƙasa, aka yi kaza da kaza. Kaga hasken manzon Allah din daga ina ya fito? Suka ce daga cikin hasken Allah. Eh, kaga yanzu Allah yake kamantawa da akuya. Eh, wai yanda zan gane kenan. Tunda yanzu dawa kowa sai Allah. Sai Allah ya fito da hasken manzon Allah daga nasa. Kenan daga wannan hasken aka yi ni, aka yi ka, aka yi kaza. To yanzu in za a ce kowa ya koma hakikaninsa, sai ka koma nawa? Wai sai a koma Allah. Wallahi wannan kafircin hatta da waƙe a Hausa sukan maimaita shi. Akwai wata waƙa da Rabiu Usman Baba yake yi, ba lalle ba ne saboda ban san zan wannan ba, da na tanade ta, amma tsaya mu gani. Zaka ji yana haba Muhammadu, tattako da shi Muhammadu, haba Muhammadu. Yana cewa ai a nan ne ka koma haƙiƙani naka. Wai da manzon Allah ya je Isra'i da Mi'raji, ya hau sama ya yi Mi'raji har fada Allah. Wai a lokacin wai da hasken manzon Allah ya bugi hasken Allah, sai hasken ya koma ɗaya. Sai ce wai a nan ka koma haƙiƙani naka. Wala ya ce a nan ya ko to kaga wannan wai shine aqidar komai Allah. Da Allah wannan musulunci ne. To shi yasa in ka zo ka ce mun hai dariƙa istighfari ne, salatin annabi ne, hailala ne, sai in ce to wannan sirrin da aka ce a ɓoye me shi? Ko ta yaya za a ka ce ga abubuwa ka sa wani a aljihu, ka fito da wani ka ce wannan kuɗin shi kenan da ni ba ni da komai? A sai ka fito da na aljihunka, sai mu haɗa, sai mu ce to kaza kake da shi. Amma ya za ka sa wani aljihu ka fito da wani ka ce wai shi? To mu koma ma ba sun ce istighfari ba da hailala da salatin annabi. To kaga dai hailalar tasu shine komai Allah, a yayin fana'i kuma ake samu. Haka Shehu Tijjani ya ce, ya ce wa haqiqatu tauhid la tudraku, ya ce li annaka ma dumta taqulu mawjudun wallahu mawjudun fasamma isnani aina tauhid. Dan buɗe min shafi juz'i na biyu shafi na 60 daidai.
Yace ba a riskar haƙiƙanin tauhidi. Yace saboda mutukar kana cewa akwai Allah akwai wani Allah. Yace bi kenan. Yace ina tauhidi? Yace tauhidi sai an haɗe. Kaga inda yake cewa, kaga wajen Shehu Ibrahim ne ya ce Ash-Shehu Tijani ya qulu fi Jawahiril Ma'ani ko? Yace haqiqatut tauhid la tudrak. Yace ba a riskar haƙiƙanin tauhidi. Yace da annaka ma dumta taqulu mawjudun wallahu mawjudun. Yace fa samma isnani aina tauhid? Yace la tauhid illa idza kana at-tauhid lillahi billahi ila Allah wal abdu la madkhala lahu fihi wa la makhraja. Yace mutukar kana akwai Allah akwai wani Allah, ina tauhidi? Tauhidi sai ka zama babu, an shafa kowa, shine sai tauhidi ya tabbata. To wannan mu ba addinin mu ba ne, shine zancen gaskiya. Mu wallahi ba mu yarda da wannan ba, kuma manzon Allah bai koyar da wannan ba. To sai suka ce ai akwai salatul fati ko? Eh, akwai salatul fati. Wato akwai wani karatu da ne, karatun da na yi, akwai wani ɗan shi'a, na tabbata kana kallo na a nan. Shi yasa na ce to a nan zan isar da saƙon nan zuwa ga shugaban 'yan shi'a na Ghana, wani dattijo, kai dattijo. Nan ya zauna, dattijon nan ya ringa kwararo ta. Da na zo na ɗan haska shi, sai uwa bai ji ba, sai ya ƙara fitowa, ni yake wa raddi, na san da ni kake, amma saboda kana tsoro ka ce da alkalami kake, shi yasa sai ya ƙara fitowa. To na tabbata dai nan ai baka ce dai baka kallo ni ba ta nan, ko na san kana gani na. Eh, tunda a can baka ganni ba, nan dai kana gani na, na sani. Yazo ya ce wai salatul fati, wai salatin Sayyidina Ali ne. Sai na ce da Allah ya gaya min littafi guda ɗaya na ɗariƙa da aka rubuta aka ce salatul fati na Sayyidina Ali ne. Na ce littafi ɗaya. Kawai sai na ga dattijan nan ya fito, ya bugi can, ya bugi can, ya bugi can. Bayan na yi wannan magana, magana ya fara yi, sai na ce ina hujja? Na ce littafin ɗariƙa guda ɗaya da aka ce salatul fati na Sayyidina Ali ne. Ba shi da littafin, kawai ka ce babu. To dan me babu ka zo ka ce ai salatul fati na Sayyidina Ali ne? Wannan kafin mu zo ku ji daga ina salatul fati din yake. Ni fa ina faɗi, wallahi duk mai kishin manzon Allah wallahi ba zai salatul fati ba, wallahi. In dai kana kishin Annabi Muhammad, wallahi ba za ka yi ba. Saboda babu yanda za a yi a zo a yi wa manzon Allah kishiya, kishiyan ma a ce tafi tasa, tafi nasa, sannan kuma ka ci gaba da yi. To za ku ga in nuna muku abin da ya faɗi ne masa tambaya, wallahi ya ƙi ya bani amsa. Sai ya ƙara fitowa, da ya ƙara fitowa ya ta surutu, ya bugi can. Abu ɗaya na tambaya, na ce ina littafin ɗariƙa guda ɗaya da aka ce salatul fati na Sayyidina Ali ne? Na ce guda ɗaya, tunda ai baka san salatul fati ɗin ba sai ta hanyar Shehu Tijjani ko? To ina ne ya ce zancen Sayyidina Ali ne salatul fati? Amma tsaya in sa shi ku ji.
Salatul Fati shi ne salatul Fati. Duk wanda ka ga ya salatul Fati, to Allah ya fi mai fati. Salatul Fati kuma tashi. Salatul Fati shi ne salati ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ba matsala, tsaya ku ji. Eh, zai ce na Sayyidina Ali ne.
Riwaya ne daban-daban da sahabai. Amma sahabi wanda yake ya fi dacewa magana shi ya fi dacewa da manzon Allah shi ne Imam Ali, shi ya kawo salatul Fati.
Sayyidina Ali shi ya kawo salatul fati. Kaga da za mu lazimta ma abin da ka faɗi cewa za mu ka ce Sayyidina Ali Allah ne. Kawai abin da za mu ce ma kenan. Amma ni abin da na nema na ce da Allah dattijo baba dattijo shugaban 'yan shi'a A wani littafi aka ce salatin fati salatin Sayyidina Ali ne? Kawai abin da na tambaya kenan, sai na ga baba ya ƙara fitowa. Allah ni kake wa raddi baba, ni inda ake samun matsala da ni ba na barin kan topic. Eh, ba za ka kai ni yawo ba in na tsaya a waje ɗaya to ba na. Allah na akwai wani malami da na kai masa ziyara, sai yake ce ai mala Alkanawi, in na ganka yadda nake jin daɗi ba ka bari a wuce wajen aka fara. Eh, dole ai. Amma kawai muna magana kawai akan nan ababu, kawai sai ka ɗauko min can, sai ka ɗauko can, sai ka ɗauko min can. To ya za a yi in gane ababu? Ai sai kun gama da ababun ka gaya min yaya take, ina ne ko yawwa, sannan sai mu je in ƙara ma wata, sai in ƙara ma nan wani waje. To amma tsaya mu ji su wanda suka kawo salatul fati din. Shi yasa wallahi baba dan shi'a baka da wajen. Ba inda aka ce salatul fati ne Sayyidina Ali ne, amma na san inda ka samo wannan shubhar baba dan shi'a. Ka san wato in mutum ya dan yi karatu ko kaka, to wallahi baya fitowa a shi dan dariƙa. Wallahi baya fitowa a shi dan dariƙa. Kuma da wuya ka ji shi yana magana akan batun ilimin dariƙa. To inda baba dattijo ya ruɗu shine Sheikh Sharif Saleh na Maiduguri, da ya tabbata salatul fati ba zai kare ba, ya tabbata ba zai kare a ilimance ba, sai ya ce wai asalinsa na Sayyidina Ali ne. Sai ya kawo wani salati wanda a sanadin salatin da abubuwa haka da wuya ya tashi gurgu ne. Eh, in ma zai sha da kyar, yana tangaɗi zai kai cikin isnadin. Shine Allahumma dahiyal madhuwati wa bari'al masmukati wa jabbaral qulubi ala fitrati ashiqiha wa sa'idaha aj'al tara'i fasal. Ka san ni ma malamin da la'ili ne a da, amma wallahi ni ma malamin da la'ili ne a da. Dan idan ka ji da har maulidi ake gayyata ta. Allah kin yi iris fa a ruɗe ni, kattai suna bi na a baya ana zikiri ana tsalle. Wallahi sai je gurin maulidi, in naje haka zaka ga ina kwararowa. Idan ina ma siyazal man allazi la yakafan tunanahu wa dawla allazi la yajazal amahu azalika bika la sa'aluka bi abin ghayrika anta laka ajra an sa'ali ya maradafi wal zalazili ya zal izzati wal jalali azalika ya nur an-nuri wa bil azmati wad dur anta al-baqi bila zawali al-ghani bila. Ka san an ce wai, ka san an ce sai da ɗan gari akan ci gari ko? Sai da ɗan gari akan ci gari. Eh, to shi yasa haka sai da babu inda ban haska ba, sai da na haska ko ina na gane. To shi yasa yadda ni ban yadda a zo a yi min wannan ba. To amma tsaya mu ji, shin da gaske ne salatul fati na Sayyidina Ali ne baba ɗan shi'a? Na tabbata dai da kana da littafin baba ɗan shi'a shugaban ƴan shi'a na Ghana, da ka kawo ka karanta, amma babu. To tsaya su gaya mana daga ina salatul fati ya samu. Wannan littafin Ad-Durratul Kharida ne, ka gan shi, sharhi na Al-Yaqutatul Farida na Sheikh Abdul Wahid An-Nazif As-Susi. To wannan littafin in ka duba a cikin juz'i na 2, cikin mujalladi na 4 na ƙarshe, cikin shafi na 219, tsaya ka ji abin da ya ce. Aran ma ya nemi muku shaida dan yana gani tare muke karantawa. Yace sun maƙala radiyallahu anhu wala ya'sulu hadha al-fadl al-madhkur illa bi idnin minni mushafa'atan aw biwasitatan. Yace Shehu Tijjani ya ce falalan nan na salatul fati tana daidai da alqur'ani so 6000. Wai wani ya ce wai ai ba mutum ta fi alqur'ani ba. Nace to dakata. Nace alqur'ani 5000 yana daidai da ita ko baya daidai da ita? Sai ya tsaya ya jim. Nace a'a, ka ce sai an ƙara 1000 a kai. To kaga kenan tafi. Sai ce a ai manzon Allah sallallahu alaihi da ya ce ai qul huwallahu sulusun alqur'ani ne, ɗaya ne bisa uku. Sai nace wai yazi billahi. Ai nace kaji jahili. Nace Ai qul huwallahu zancen Allah ne ko? Alqur'ani gaba ɗayansa zancen Allah ne. Abin da yasa malama suka ce manzon Allah ya faɗi haka, saboda in ka duba cikin alqur'ani abubuwa ne guda uku. Suka ce abu na farko, Allah yana ba mu labarurruka na al'ummatan baya. Suka ce abu na biyu shine umarni da hani, shari'ar mu ta mu ta kanmu. Suka ce abu na uku shine in ka duba alqur'ani Allah yana ba mu labarin kansa, siffofinsa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yanda ake cewa mai waje ya zo mai tabarma ya naɗe. Eh, daman na faɗi na ce in dai malama suka zo ni ma zama nake yi. Kuma wallahi yanda nake faɗi mun tau da ni da ɗan uwa. Ai nace yanda Allah ya yi wa Sheikh Kabiru Gombe wata baiwa, ai nace ni dai ban taɓa ganin irinsa ba. Yanzu in ya zo ya samu ana wata magana, kaga dai ba a gaya masa topic ɗin ba ko? To wallahi in ya ga dama ya zo ya ɗora a kai, kai sai ka san baka karanta komai a wajen ba. Ni haka ya taɓa faruwa, haka ya taɓa faruwa a kaina. Na zo ina karatu, Sheikh bai san zan yi karatu akan abun ba fa. Amma wallahi da na zauna ina sauraro, sai na ga akwai inda ni ban ma leƙa ba, ban ma bi ta hanyar ba. Sheikh ya shiga ta hanyar, ya bulla, ya bullo, ya bulle can. Wallahi to shi yasa idan suka zo mu ma komawa muke mu wannan. Shi yasa a gurguje, baba dan shi'a na Ghana, ba inda aka rubuta cikin littafin ɗariƙa cewa salatul fati wani Sayyidina Ali ne, babu, babu baba. Shi yasa baba ka karɓi gaskiya kawai. To amma tsaya in gaya ma inda suka ce daga ina aka samo shi. Kamar yadda nace cikin Ad-Durratul Kharida, shari na Al-Yaqutatul Farida na Sheikh Abdul Wahid Nazifi As-Susi, shi ya kidan sa yayi rawar sa, yayi littafin sa yayi masa sharhi. Da ya zo a cikin mujallali na shafi na 218, bayan ya ce sun maƙala radiyallahu anhu wala ya'sul hadha al-fadl al-madhkur illa bi idhnin minni mushafa'atan aw bi wasitatan. Yace wannan falalar ta salatul fati ba ta samuwa wanda aka faɗi sai da izini daga wurin Shehu Tijjani, kai tsaye, baki da baki ko da wasita. Shi yasa in ka tsinci salatul fati a bakin hanya ba a yi ma izini ba, to kawai aikin baban giwa kake, duk falalar nan baka da shi. Sai ce ma sharɗul i'tiqadi, ya ce ai i'tiqadul musalli bi a'la nabi sallallahu alaihi wa sallam annaha ay al-farida wa hiya salatul fatih lima ughliq ila akhirih kenan fi sahifatin min an-nur al-azali unzilat maktubatan bi aqlam qudratin ilahiyyatin wa laysat min ta'lif Zaid wala amr bal hiya min kalamihi subhanahu wa ta'ala. Yace ita fa salatul fati ba Zaidu ne ko Amru ya wallafa ta ba fa, bari dai tana daga zancen Allah. Kai yasa sharadi ma ya ce man lam ya'taqid annaha min kalamin lahi la yasi'u lahu thawabul mazkur fiha. Yace in baka yadda salatul fati zancen Allah bace, to baka da lada. Kaga sharadin ka karanta ka samu lada sai ka kafirce wa Allah. Da ya zo ya bayyana yadda aka yi ta zama zancen Allah. Wannan magana tana cikin Jawahirul Ma'ani. In ka duba, ɗauko naka kana dubawa ina dubawa. Wannan magana tana cikin Jawahirul Ma'ani, shafi na 101 ne a nan ina gani, inda aka yi alamomi. Za ka ga wannan magana, kaga Sheikh Abdul Wahid Nazifi zai maimaita ta. Yace qala Sheikh radiyallahu anhu wa akhbarani sallallahu alaihi wa sallam annaha lam takun min ta'alifil Bakari. Kaga wajen gashi nan ne, kaga wajen ko yawa muna dubawa. Yace summa qala Sheikh radiyallahu anhu wa akhbarani sallallahu alaihi wa sallam. Sheikh Tijjani ce wai manzon Allah ya bashi labari annaha lam takun min ta'alifil Bakari, wai bata kasance daga wallafawa shi Bakari ba. Yace salatul fatih lima ughliqa walakinahu tawajjaha ila Allah muddatan tawilatan an yamnahu salatan ala nabi sallallahu alaihi wa sallam fiha sawabu jami'i salawati wa sirru jami'i salawati wa tala talabuhu muddatan thumma ajaba Anan ajaba da'awatahu ko nan kuma thumma ajaba Allahu da'awatahu fa atahu al-malaku bi hadhihi salati maktubatan fi sahifatin minan nur. Shehu Tijjani ya ce salatul fati wai manzon Allah ya bashi labari bata kasance daga wallafawar Sayyid al-Bakri ba. Shi Sayyid al-Bakri ya fuskanci Allah ne lokaci mai tsawo, Allah ya bashi salatin da yafi kowanne. Kaga shi bai yarda, tun asali ma bai yarda na manzon Allah ya fi ba, shi yasa yake neman wani. Yayi lokaci mai tsawo yana neman Allah ya bashi salatin da a cikin sa akwai ladaddaki na dukkanin salatai, akwai sirrika na dukkanin salati. Aka ce wa tsala talabuhu muddatan, neman sa ya tsawo wani lokaci. Summa ajaba Allahu da'watahu, sannan Allah ya amsa addu'arsa. Fa atawul malaku, sai mala'ika ya zo masa bi adayi salati, da wannan salatin, maktubatan fi sa'ifatin minan nuri, a rubuce. Kaga ta fa alqur'ani, saboda shi alqur'ani akwai kutabul wahyi ko masu rubuta alqur'ani. To ita salatul fati a rubuce aka saukar da ita, unzilat maktubatan. To shi yasa baba dan shi'a ba littafin dariqa da aka ce salatul fati wai ta Sayyidina Ali ce, babu. Salatul fati ta Allah ce. In baka yadda ma ta Allah bace ka karanta, bakka da lada, dan sharadin ta sai ka yadda zancen Allah ce. To kaga yayin da ka yadda zancen Allah ne, ka samu wani sabon annabi ko wanda ake masa wahayi da wata shari'a. Allah ya sa mu dace. Ina ganin anan zan tsaya. Duk abin da muka yi daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Assalamu alaikum.